Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wannan ce ƙaddarar mu kashi na 34.
Ka ba mu damar yin abin da za mu taimaka maka. Kalli ka ga yadda hankalin iyayenka ya tashi, kalli mahaifiyarka, kalli mahaifinka, kalli yadda suka dawo a kanka. Ya nuna injiniya, ya nuna Abba, ya nuna Hajiya Umma da Mama da Ma'aruf. Kalli ƙannenka da yayyanka, kalli ni kaina, uwa uba matarka Subai'a, yadda ta dawo, duk akan damuwarka. Sai a lokacin Raihan ya yi yunƙurin yin magana. A hankali Ma'aruf da ke kusa da shi ya matso da kunnensa sosai ta yadda zai ji abin da duk ina son ku kuma ina alfahari da kasancewar ku ‘'yan uwana, sai dai ku yi haƙuri, mutuwa zan yi na bar ku. Ma'aruf, ka min alfarma ɗaya ko bayan raina, kada ka bari Ummita ta auri wani, ka aure ta, ina son ganin ku cikin inuwa ɗaya. Kanshi kawai yake iya girgiza masa ba dan zai yi abin da yake faɗa ba. Ba za ka mutu ba Raihan, tare za ku rayu da ita, kai ne ka fi dacewa da ita ba ni ba. Please, ka daina ambatan mutuwa mana, mu bar wannan zancen don ba na son ji. Umma na. Raihan ya furta yana kiran sunan mahaifiyarsa da ƙyar. Da sauri Ma'aruf ya kira ta. Umma ki zo, yana kiran ki. Ta matso, jikinta na rawa, hawaye shaɓe-shaɓe a fuskarta. Faɗar halin da Ma'aruf ya shiga ba zai faɗi ba, duk yadda ya zaci abin ya wuce nan. Gani babana, me kake so? Dadi shi ma ya ƙaraso da sauri tare da Abba. Ku yi haƙuri, ina ji a jikina mutuwa zan yi na barku, amma ko bayan raina, ku ba Ma'aruf auren Subai'a, ina da tabbacin zai bata duk wata kulawa. Umma na, Subai'a tamkar ɗiyar cikin ki ce, zan so ki daina tsanarta saboda ba ki da dalilin tsanar da kike mata. San ba ki da dalilin tsanar da kike mata, ki ɗauke ta tamkar ɗiyarki da kika haifa. Abba, ka nema min yafiyar mahaifiyata, kasancewar na auri Subai'a tana fushi da ni. Na yafe maka babana, baka min komai ba, duk abin da ka min ma na yafe maka duniya da lahira, amma ka daina ambata kanka mutuwa, ba na son ka mutu babana. Na gode mama, kuma alfarma zan yi magana da Subai'a. Numfashinsa ya soma yin sama-sama, wani irin ƙara Hajiya Saudat ta fasa. Omita bata san sanda ta shige cikin mutane wanda ke kusa da shi ba. Tsayawa ta yi cak saboda ganin halin da yake ciki. Ya ɗaga hannunsa ya miƙa mata alamun ta zo gare shi. Da sauri ta ƙaraso ta rungume shi yayin da kanta ke kan ƙirjin shi tana kuka. Kada ka mutu ka bar ni dan Allah. Su mama da Umma kuwa tuni kuka ci ƙarfinsu, kowa kuka yake, babu mai bawa wani haƙuri. Ummita ta zama tamkar wata barkitacciya. A hankali Raihan ke mata magana cikin kunnenta yana shafa kanta. Matata, ƙanwata, haƙiƙa ba ni da abin da zan faɗa miki sai godiya. Kin aure ni ba tare da kina tattare da ɗigon ƙaunata a cikin zuciyarki ba. Ta shiga girgiza masa kai. Ka daina gode min mijina, ina son ka kuma zan rayu da kai muddin rai, ba zan saɓa alƙawarin da na yi maka ba. Na gode my princess. Ko yanzu na mutu zan yi farin ciki. Zan mutu na barki, zan mutu na barki da aurena a kanki. Za ki min takaba a matsayinki na matata ta sunna. Omita na baro ɗakin, shaƙiƙansa suka fito da gawarsa waje. Nan mutane suka kama aka nufi gidansa na gaskiya bayan an yi masa sallah.
Hankalin kowa ya ƙi kwanciya, zuciyar Ummita da ta Ma'aruf sun kasa sabawa da rashin Raihan. Satinsu ɗaya tare da Hajiya Saudat, zama ya ƙi daɗi tsakanin Hajiya Saudat da kuma Ummita. Dan kullum zaginta take da kiranta ta kashe mata ɗa, ita za ta yi rayuwar duniya gashi ta kashe mata nata ɗan. Hajiya Umma ta dinga mata wani irin kallo, ta tuna ranar da ta yi wa Mama gori akan haihuwar ɗa ɗaya da Allah ya bata. Sai gashi ita mai shekaru, mai ɗaɗan shekaru 30, Allah ya yi ikonsa a kansa. Dama haka al'amarin Allah yake, shi Allah ba a masa shishigi ko kuma gatsali a cikin al'amuransa. Ba shiri aka dada Ummita gida domin ta yi takabarta a can, yayin da ita kuma Hajiya Saudat ita ma dai ta ƙi zama, nan ta dawo gida, a nan aka ci gaba da amsar gaisuwa a gida. Ma'aruf ya ji mutuwar Raihan sosai don har kwantawa ya asibiti. Babu abin da ke damunsa kamar muradin Raihan da yake bar musu a matsayin wasiya. Anya kwa zai iya? Zai iya auren Ummita? Shiru ya a ɗakin shi shi kaɗai ya killace kanshi, yana son samun nutsuwa tare da tunanin abin da ya kamata ya yi. Sosai ƙwaƙwalwarsa ta shiga cajin neman mafita. A hankali ya fesar da iska a bakinsa. I don't know what to do. Ina ji a jikina ba zan iya bin umarnin Raihan ba. What is wrong with you? You are trying to betray what Raihan requests from you. You really have to do it. Muddin kana son ruhinsa ya samu salama.
To ba ma haka ba, ai kana jin wani abu a kanta. Yes, kenan kai ma kana son ta? No, it's not like that. Ya faɗa gami da miƙewa tsaye, jikin shi na zafi, yana jin wani irin sanyi har cikin hanjin shi. A hankali ya shigar zarya a cikin ɗakin, hannuwansa duka goye a bayansa. Hakanan yake jin tausayin Ummita, yana kuma jin babu daɗi idan ya ƙi bin umarnin Raihan. Ajiyar zuciya ya sauke. Ma'aruf, ko kai ƙoƙarin gujewa Ummita, ko kai ƙoƙarin gujewa Ummita, iyayenku da a gabansu komai ya faru ba za su yadda ba. Wani sashe na zuciyarsa ya ba shi wannan amsa. Ya daɗe yana saƙa da warwara na neman mafita, ya aure ta ne ko kuma ya guje wa aurenta. Bayan wata ɗaya, a ɓangaren Hajiya Saudat, gani take da zarar Ummita ta gama takaba ta kwana 40, babu wani abu da ya saura, tamanin takabar ta kawai za a bata, shi kenan. Sai da aka zaunar da ita aka yi mata bayani akan yadda Muslim ya zo da shi, idan mutum ya auri mace sai ya rasu kafin su tare, wannan matar za ta ci gado, sannan kuma za ta yi masa takaba haɗi da idda, shine ya zama wata 4 da kwana 10. Wannan shine abin da dalilai na shari'a suke nuni zuwa ga haka. Ya zo a cikin hadisin Ibn Yasar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama irin wannan hukunci. Sannan kuma Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kafin ya san manzon Allah ya taɓa yin irin wannan hukuncin. Da aka tambaye shi sai ya kalli yanayi sai ya bada wannan fatawar. Daga baya sai ya gano manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hukunci da wannan hukuncin, sai ya yi farin ciki. Saboda haka lallai idan mace ta tsinci kanta a cikin wannan yanayin, lallai za ta yi takaba haɗi da idda, sannan kuma za ta ci gado. Tunda daɗi ya so mai mata bayani take kuka, maganganun Raihan kuma na sake zuwan mata daki-daki. Mutuwa izina ce kuma aya ce ga ɗan adam mai tunani. Baki taɓa tunanin Raihan ɗinki zai mutu ya barki ba. Shin me yasa mutuwarsa ba za ta zame miki aya ba? Yau ina inna da take ɗaure miki gindin yin komai, ita kanta mutuwar ta shige ta. Tunda aka yi mutuwar nan kin ji bakinta? Ki daina biyo wa inna, ko a yanzu idan 'ya'yanta suka mutu rayuwa nawa ta saura a gare ta. Ki shirya komai a cikin zuciyarki, ki rungumi ƙaddarar mutuwar ɗanki, ki masa addu'a, ki kuma gode wa Allah da ya aure kafin mutuwarsa, dan yanzu za ki iya saka rai da samun gudar jininsa a duniya. Ta ɗago idanunta da sauri, hawaye na zubowa daga cikinsu. Allah ya sa. Ta yi maganar wani kuka na kubce mata. Na tuba Allah, Allah ka yafe min, ka sa da Aminu da rahamarka, ka sa aljanna maɗaukakiya ce makomarsa. Amin ya Allah. In ji injiniya ya amsa yana mai tausaya mata. Damuwa ta nunku a cikin zuciyar Ummita, ba ta samun yin isasshen bacci saboda tsananin fargaba da tunanin wasiyar Raihan. Ba ta san me aurenta da Ma'aruf zai haifar ba, farin ciki ko kuma akasin haka. Da iyayensu za su yadda, da an barta ta auri mutumin da bata sani ba kuma wanda ba ta da wani alaƙa da shi. Tashi ta yi daga kan gadonta ta zauna a bakin gado, ƙafafunta na ƙasa gaba ɗaya. Ta rasa me ke damunta kuma ta rasa me ke mata daɗi a yanzu da take rayuwa a cikin duniya. Zuciyarta bugawa take sosai akan al'amarin. Idan ta hasko aurenta da Ma'aruf kuwa ji take kamar ta ɓace ta bar duniya gaba ɗaya, ba dan tana tsananta ƙiyayyarsa ba kuma dan tuni ta shafe wannan babin na ƙiyayyarsa a cikin zuciyarta. Kawai dai ita ba ta ƙinsa, haka zalika ba ta tsananin son shi, sai dai duk saukan numfashinta da tunaninsa yake gudana. Miƙewa tsaye ta yi, jikinta a matuƙar sanyaye, ta shiga bayin da ke maƙale da ɗakinta. Nan ta ɗauro alwala ta fito ta soma jero na filfili. Ko da ta idar bata tashi ba, zama ta yi ta dinga Raihan addu'a da neman zaɓin Allah, tana wani irin kuka mai tattare da jin ɗacin mutuwarsa. Ashe rayuwar aurensu ba za ta je ko ina ba? Ta san tana matuƙar ƙin aurensa, amma kuma da ya rayu za ta jure rayuwa da shi a duk yadda ta samu rayuwa a gidan shi. Sai gashi mutuwa ta yi musu kankat, ta ɗauke mutumin da ya ɗauki tsawon shekaru yana fama da dakon soyayyarta. Wayyo Allah ya Raihan ɗina, ta furta cikin wani irin kuka. Me yasa ban ƙaunace ka tun kana raye ba a lokacin da kake bani kulawa kake roƙona na soka? Kai ma baka rasa komai ba, baka da aibin da mace za ta ƙi ka, baka da makusa yayana mai sona mai ƙaunata. Na yi kewarka, subai'arka na cike da kewarka. Ya Allah ka ji kan masoyina kuma mijina Aminu, ka kai rahama kabarinsa, ka sa aljanna maɗaukakiya ce makomarka. Ta ƙarasa addu'ar tana fashewa da wani sabon kuka. Ta jima zaune a kan sallaya tana masa addu'a, sannan ta miƙe ta koma kan gado kusa da Minal wadda ke kwance. Nan ta zuba mata idanu tana kallanta. Ina ma ni ce ke Minal, san baki da wata damuwa.
Ita dai Minal tabbas ba ta da wata damuwa sai damuwar Ummita wadda ta ɗaura kanta, dan yanzu da za ta farka ta ga Ummita a zaune a wannan yanayin, dole ne ita ma ta tashi ta taya ta jimami. Tabbas ita ɗin ‘'yar uwa ce ta haƙiƙa mai zumunci. Allah ka dawamar da wannan baiwa taka a cikin farin ciki. Dab da sallah asuba ta sumbaci goshinta. Ina tsananin son ki Minal, duk duniya ba ni da tamkarki. Allah ya azurta ki da miji na gari mai ƙaunaki, ki rayuwa cikin jin daɗi. Gama faɗin hakan ke da wuya, ta miƙe ta kwanta a kusa da ita gami da tashinta don gabatar da sallah asuba. A hankali ta miƙe tana murza idanunta a lokacin da Ummita ta sake shiga ban ɗaki. Ci gaba da zama Minal ta yi a gefen gadon tana jiran fitowar Ummita. Bayan da ta idar da sallah ma ta daɗe zaune tana lazumi, sannan ta samu bacci ya ɗauke ta. Kwata-kwata baccin da ta samu bai fi na awa ɗaya ba ta tashi ta shiga wanka. Suna zaune a kan dining ita da Minal suna cin abinci, yayin da mama ke zaune tana kallon Islamic Channel. Ma'aruf ya shigo ya zauna kusa da mama sanye da baƙaƙen kaya masu matuƙar kyau, sai dai fuskar nan tashi a ɗaure take tamau, babu alamun fara'a. Ya rame sosai amma ya ƙara yin kyau sosai. Ƙamshin mayataccen turarensa ne ya ɗimauce falon gaba ɗaya. A hankali mama ke jan shi da hira. Can ta mai da hankalinta wajen su Ummita, ta ga Minal ce kaɗai ke cin abinci banda Ummita. Nan ta ce, Ummita, ki mai da hankalinki, ki cire damuwan nan taki, ki ci abinci. A hankali ta motsa laɓanta ta ce, to mama, abincin ne bana jin daɗinsa wallahi. I na san ba kya jin daɗinsa mamana, to amma haka zaki daure, dukanmu daga Allah muka zo kuma gare shi za mu koma. Duk mutuwa zaman jiranta muke, Allah ya fi son wanda ya amsa. Sosai ta dinga yi musu nasiha har Ma'aruf tana ba su ƙwarin gwiwa, lokaci ɗaya wata nutsuwa ta mamaye zukatansu. Hajiya Saudat ku an saduda domin ku ta miƙa wa Allah al'amuranta, ba da ranta ya so ba sai dan aya Allah da ta sauka a kanta. Addu'a ta kullum Allah ya sa Raihan ɗinta ya yi ajiya a cikin Ummita. Shi yasa yanzu ta kasa ta tsare kullum tana ɓangaren mama, har ma daga ƙarshe ta faɗa wa Inna akan ada da Ummita ɓangarenta. Don hakan ne kaɗai zai sa su samu damar saka mata ido kada a je tana da ciki su mama su salwantar mata da jika. Take Inna ta amince da maganarta, don haka ta je ɓangaren mama da kanta, bata tura ɗan saƙo ba. Take ta je tana ba wa Ummita umarni. Ita kuma Ummita ko kallonta ba ta yi ba, ta ci gaba da jan carbinta. Da ta ga abin na Inna na son wuce gona da iri kuma yana son zama rainin hankali, sai ma ta miƙe ta shige wata ɗakinta. Kina ji na da wannan ‘yar take kika mana shiru? To ba wai ita muke ba, cikin jikinta muke da buƙata. Idan kuma baki saka baki ta da ɓangare na ba, duk abin da ya samu cikin ba za mu taɓa yadda ba, ko ta ce za ta raba mu. Mama ta yi tsiru-tsiru ta saki baki tana kallon Inna, gabanta na matsanancin faɗuwa. Dama ciki ne ga Ummita bata sani ba, ko me hakan yake nufi? Ni zaki tambaya dan ki raina min hankali? Ki je ki tambayi yarki, zaki fi samun gamsasshiyar amsa a wajenta. Jin amsar Inna ya sa mama ta fahimci a fili ta yi maganar ba a cikin zuciyarta ba. Shikenan Inna, ai wannan abun farin ciki ne gare mu gaba ɗaya. Allah ya inganta. Amin, idan har da gaske kike. Ki tashi ki kira min ita. Mama ta miƙe jiki a sanyaye ta nufi ɗaki inda ta iske Ummita zaune tana kuka. Tana jin motsin shigowar mama ta yi saurin goge hawayenta. Maza tashi mama na ki bi Inna. Ai wannan abun farin ciki ne, kuma ina da tabbacin wannan cikin zai iya kawo ƙarshen komai gare mu. Wallahi ni kaina farin ciki nake, za mu samu madadin Raihan a duniya. Ummita ta dinga kallon mama, hawaye na bin kuncinta, gaba ɗaya ta gaza fahimtar inda maganarta da ta Inna suka dosa. Kuka take sosai har da shesheka. Mama ta ƙarasa inda ƙaramin firjin ɗakin yake, ta tsaya mata ruwan sanyi ta miƙa mata. Ta kasa amsa tana wani irin kuka. Ta kai ruwan bakinta, buɗe bakinki ki sha ruwa kin ji? Buɗe ki sha ki ji sanyi. A yau ina sake alfahari da ke mamana, yadda kike min biyayya ke ma Allah ya baki mai yi maki. A hankali ta buɗe bakinta ta kurɓi ruwan wanda take jin shi tamkar ruwan zafi. Mama ta zauna kusa da ita sannan ta ɗaura kanta a saman cinyarta, hannunta ta sa a saman kanta tana shafa sumar kanta mai tsananin yawa. Mama ta zauna a kusa da ita sannan ta ɗaura kanta a saman cinyarta, hannunta ta sa.